Hakika mun aiki Annabi Musa da ayoyinmu da wani hujja mai ƙarfi ila Fir'auna wa Hamana wa Ƙaruna. Allah ce mun aiki Annabi Musa zuwa ga Fir'auna da Hamana wazirinsa da Ƙaruna. Faƙalu sahirun kadhab. Shi yasa ko cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi, sai ce rahimallahu Musa faqad udhiya bi akthar min hadha fa sabara. Yakan ce Allah ya jikan Annabi Musa, an cutar da shi sama da haka yayi haƙuri. Annabi ya ce ni ma dan yi haƙuri. Shi yasa shi karantaswa ko da'awa, waɗannan rukunai guda biyu in ba su samu baya yiwuwa. Abu na farko, yi don Allah. Addinin ba naka ba ne, littafin ba naka ba ne, duk ko masallaci ne aka ce na Allah ne. Saboda haka in dai ba kira za ka yi zuwa ga Allah ba, to ba zai taɓa tafiya daidai ba. Duk abin da ka tara na ilimi, dole sai an yi kiran zuwa ga Allah. To Allah ya ce Annabi Musa ya tsaya akan kafansa. Kasan dai wadda aka tura shi gun Fir'auna da Hamana da Karuna, ai yayi aiki, yayi aiki. To Allah ya ce thumma ataina Musa alkitaba, sannan sai muka ba mu Annabi Musa littafi na Attaura tamaman, ya zama cikan ni'ima ga Annabi Musa, alallazi ahsan, ga wadda ya kyautata shine Annabi Musa, wa tafsilan li kulli shay'in, sannan kuma bayani ne daki daki akan komai da komai, wa hudan, Allah ya ce Attaura shiriya ce, wa rahmatan, Attaura jin kai ne, la'allakum bi liqa'i rabbihim yu'minun, don su zam masu yaƙini, masu imani game da haɗuwa da ubangijinsu. Duk abin da ake so a isar maka na wa'azi, ɗaya daga cikin dalilan isar makan shine ka yi imani akwai ran da za ka tsaya a gaban Allah. Ka yi imani akwai ran da za ka tsaya a gaban Allah. Shi kuma Allah matuƙar ka kyautata ɗin baya tozartar da aiki, baya tozartar da aiki. Matuƙar ka kyautata ɗin baya tozartar da aiki. To sai Allah ya ce
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون.
Allah ya ce wa hadha kitabun, wannan alƙur'anin, karatu ya dawo kan shakundum kenan, to muhaiminan alai. Wallahi malam, inda mutane sun san abin da Allah ya musu na alƙur'ani, to ba yadda za a yi rayuwarka ka yi tako ɗaya kana nesa da alƙur'ani. In dai wani abu ne da sunansa rahama, jin kai, kyauta, alheri, ba abin da Allah ya ba wa bayi sama da alƙur'ani. Wa hadha kitabun, Allah ya ce wannan littafi ne anzalnahu da muka saukar da shi, mubarakun, mai albarka. Allah ce alkur'ani littafi ne mai albarka. Matukar za ka yi alaƙa da alkur'ani alaƙa mai kyau, wallahi za ka yi albarka, za ka yi albarka. Littafi ne mai albarka, littafi ne mai albarka. Wurare da yawa a nan Suratul An'am ya sake cewa wa haza kitabun anzalnahu mubarakun musaddiqul ladhi bayna yadayhi.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون.
A Suratul Anbiya ya ce wa hadha dhikrun mubarakun anzalnahu.
وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون.
Akwai wata a Suratul Sad ma, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
To kaji duk inda Allah ya ambaci alkur'ani cikin ayyuna sai ce fa littafi ne mai albarka. Ina kana neman albarka, Allah ce to ga abu mai albarka. Ko aya bata ce Qur'ani na da albarka ba, maganan Allah ai mai albarka. To Allah ce littafi ne mai albarka. Kar ka yadda kai nesa da alkur'ani, kar ka yadda kai nesa da alkur'ani. Karanta alkur'ani ko baka san fassaransa ba ibada ne, ana kuma baka lada a kansa.
Duk ta inda zaka mu'amalanci Alƙur'ani, duk ta inda zaka mu'amalanci Alƙur'ani, matuƙar ta hanyar da shari'a ta yadda ne, to zaka yi albarka. Abin da ya wahalar da yawa da da yawa daga cikin musulmai shine nisansu da Alƙur'ani, nisansu da Alƙur'ani, nisansu da Alƙur'ani. Allah ya ce wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, wannan littafi ne da muka saukar da shi mai tarin albarka. Fattabi'uhu, Allah sai ce ku bi shi. Jama'a mun ci? Fattabi'uhu, Allah ce ku bi shi, wattaqu, ku kiyaye saba mishi, ku kiyayi saba dokokin Allah, la'allakum turhamun, don a muku rahama. Yana daga cikin hanyar samun rahama ɗai shine bin Alƙur'ani sau da ƙafa. Allah ce to mun saukar da Alƙur'ani gare ku. Wannan Alƙur'ani Allah ce cike yake da albarka. Allah ce ku bi shi, ku kuma kiyayi saba ma dokokin Alƙur'ani. Waccar aya ta Suratu Sad, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi, don su yi tadabburin ayoyin Alƙur'ani. Kayi ƙoƙari, kayi ƙoƙari wajen sanin ma'anoni na Alƙur'ani. Idan akwai wata aya ko waɗansu ayoyi da ka san ma'anansu, ka dinga samun lokaci kana sa ayar a gaba gare ka, kana bibiya, kana nazarin saƙon da ke cikin ayar. Ta kowace fiska kai nazari cikin Alƙur'ani shiriya ce. Ta kowace fiska shiriya ne. Saƙonni ne da suke ɗauke da alkhairan duniya da lahira. Saƙonni ne da suke ɗauke da alkhairan duniya da lahira. Tun Alƙur'anin na sauka aka ƙalubalanci duniya akwai mai iya zuwa da Alƙur'ani, har yau ba a samu ba. Wannan kaɗai ai ya isa ya nuna littafin Allah ne. Wannan kaɗai ai ya isa ya nuna littafin Allah ne. Tun wancan lokacin ake ƙalubalantan aljanu da mutane, har yau ba a samu wadda ya zo da kwatankwacin aya ɗaya ta Alƙur'ani ba. Wannan ya tabbatar da Alƙur'ani saukakken littafi ne daga Allah. Shi ne mafi girman mu'ujizar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. So da ka riƙe Alƙur'ani da kyau, ka zama ma'abucin Alƙur'ani, ma'abucin karanta Alƙur'ani, ma'abucin nazari cikin Alƙur'ani. Ka kyautata alaƙarka da Alƙur'ani. Kyautata alaƙa da Alƙur'ani kyautata alaƙa ne da Allah. Nisantan Alƙur'ani nisantan Allah ne. To sai Allah ya ce,